Zai fara ne daga 6:40, kuma Allah zuwa 7:40 malam zai tsaya. Za a ankarar da shi sauran minti 5, saboda duk abin da zai kammala cika shi minti 5 ɗin. Daga nan kuma in Allah da mai taliki na farko zai fara waƙa, malam ya fara mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجبين. Bayan magriba za mu gabatar da karatu na musamman akan matsayinmu a dangane da wannan hukunci da aka zartar akan shi Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. To, da farko abinda nake so in faɗa, zan faɗi abu ɓangare biyu. Na farko, ba mu zauna a kai don mu taɓa wani ɓangare guda ba. A mun zauna ne saboda mu yi bayanai na adalci da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana umarni da shi, da yake cewa, "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." Za mu yi magana akan abin da ya shafi matsayarmu. Matsala ce da ta taso, ƙura ne da ya taso, wanda kuma wajibinmu ne mu faɗi abin da mu muke kallo, duk da abin da muke kallo ba dole ne ya zama shine solution, ya zama shine mafita duka ba. Amma ta yiwu daga cikin abubuwan da za mu faɗa ya zama na mun kawo abubuwa da zai zama sababi ne na maslaha daga cikin waɗannan zantuka da muke kallo. Da farko dai, an san mawkifina da matsayina akan abin da ya shafi matsaloli na addini. Da farko dai, kamar yadda aka sani, wa'yansu matsaloli ne waɗanda suka bijiro. Dole za mu kalli ɓangarori guda biyu. Na farko, ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar da ɓangaren waɗanda suka yi hukunci da ɓangaren al'umma da suke tsakani, wato ina nufin dukkan duniya da suke kallon da yake faruwa. Amma kafin haka, yana da kyau in maimaita abin da aka sani a game da matsayana. Hakika, a farko yana da kyau mutane su gane saɓaninka da mutum a fahimta, ko idan kuka saba da mutum a fahimta, ba shi ke nuna kuma cewa za ka iya faɗan abun da ka tabbata haka yake a kansa ba. Abun da kuma ka sani ba hakan ba, har a yanzu ba hakan yake ba. Wato in an fahimci maganar da nake faɗa a fahimta, wataƙila ta yiwu ɓangaren Sheikh Abdul Jabbar yana da wata fahimtar da mu ba a kanta muke ba. Akwai kuma inda wataƙila abun da yake iya faɗa haka ne. To amma sai ana magana akan ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Ni abin da nake so in yi magana kawai a kai shine kalmar ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce wataƙila aka yi hukunci a kanta har aka zartar da abun da aka zartar. To da farko, kafin in zo kai, yana da kyau mu san waye Annabi Muhammadu, mu san girman Annabi Muhammadu. Annabi Muhammad ba kamar mutane ba ne. Annabi Muhammad ba irin mutane ba ne. Annabi Muhammad ba kamar kowa ba ne. Annabi Muhammad ya bambanta da dukkan wata halitta daga cikin halittun Allah. Saboda haka dukkan wanda zai tabbata a cikin bayin Allah ko a cikin mutane wanda za a ce da gaske ya taɓa jinabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to kamar yadda aka faɗa, dama hukuncinsa kisa kai tsaye, wanda kowa ma bai musa haka ba, kowa ya yarda da wannan haka ne, saboda zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zagi ne kamar zagin kowa ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan zaka furta, zaka yi lafazi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dole ka tantance, dole ka lura, dole ka fahimci dukkan abin da zaka yi magana a kansa, saboda Annabi ba kamar mutane ba. Sannan dukkanin mutane baki ɗaya ma Allah ya karrama su, balle Annabi Muhammadu Allah ya ce walaqad karramna bani adama, mun karrama ƴaƴan Adamu.
sallallahu alaihi wasallam.
Idan Allah zai karrama ɗan Adam, to kai ka fi cancanta da ka karrama ɗan Adam, don kai ɗin kana cikin ɗan Adam ɗin. So saboda haka a haƙƙin manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
duk wanda bai kishi da Annabi, to akwai ma raunin imani tattare da shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda zaka fifita a ranka ya zama baka da kamar manzon Allah La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in.
sallallahu alaihi wasallam.
Imanin ɗayanku ba zai taɓa cika ba sai na zama ni ne mafi soyuwa a gunsa fiye da iyayensa, fiye da ƴaƴansa, fiye da mutane duka. Sannan a jinabin Sayyidina Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sababin duniyar ma baki ɗaya sababinsa ne. Sannan duniyar baki ɗaya ta ƙare, halittun da suke doron ƙasan duka a ce babu su, amma akwai Annabi Muhammad Ma'ana a ce ba kowa, Annabi kaɗai ya rage a duniyar.
sallallahu alaihi wasallam.
Mu mun zaɓi haka, ma'ana mun zaɓi ba rayuwarmu amma akwai Annabi Muhammad. Don haka maganar taɓa Annabi, maganar zagin Annabi, ina da fahimtar cewa duk wanda ya zagi Annabi kisa ne a kansa, amma ya tabbata cewa ya zagi Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zama haka, ya zama ya tabbata. Tabbatan nan ita ce ake magana a kai. A kai tsaye, kamar yadda aka sani, ɓangaren abin da ya shafi Sheikh Abdul Jabbar, a ɓangaren saɓanin fahimta akan matsaloli da yawan gaske muna da su, amma ba shi zai hana mu faɗi abu na adalci a kansa ba. Kamar yadda ba shi zai hana mu faɗi adalci akan ko wanda ba musulmi ba, ba shi zai hana mu faɗi adalci akan kowa ba. Na farko, kamar yadda aka sani, a saɓanin fahimta ne, kowa ya sani mukan bayyana mawkifin mu kai tsaye ko akan matsaloli na Muawiya. Ai kowa ya sani ƙarshen uzuri kenan, mu muna mayar da al'amura akan Muawiya, lamarinsa yana wajen Allah. Ba za mu iya sa baki a ciki ba, saboda ba mu san